Ki min ba irin na ran nan ba, wahalar tsefewa.
Ok, to shi kenan, babu matsala. An riƙe min haka saboda kin san basilla bata take yi.
Ɗin ya kamu.
Okay.
Lafiya, Goje?
Ka dalla ka kire na mana hankali mana, ɗan raina hankali. Me ya haɗa ki da arnan nan ɗazu?
Arne kuma?
Wallahi ba da ban Ale Sani ya aike ni ba kuma ina sauri. Ɗazu da sai na ci mutuncin ku da ke da wannan gayan Timo. Sai na rarraina muku hankali wallahi. Shi sa nake yawan wucewa ta layin nan kawai saboda in dinga sa muke ido ina kallon gudun ruwanki.
Au, Timo? Lalle iska na wahalar da mai kayan kara.
Iska na wahalar da mai kayan kara, ni ne iskan kenan.
Kar ka sake kamare ni, kar ka sake hannunka ya taɓa fuskata. Wai shin ka aure ne da zaka riƙa shiga harkata kana takura mini? Ka aure ne, wani irin takura ne wannan kake mini?
Ke Zubi. Ba daban Allah ya jarabce ni da sanki ba ko. Wallahi da sai na ɓaɓɓata kamanninki. Amma babu komai. Idan ba sai na rarraina wa wancan ɗan arniyan hankali ba ki ce shege nake.
To shikenan, ka je kai mishi, idan ka fi ƙarfin mutum ai baka fi ƙarfin hukuma ba.
Dan Allah Zubi, in maza ki ƙarasa min, dare yayi, zan tafi gida.
Da Allah ya mana shiru, ba da ban ina kallon ki kalan matan aure ba ko, wallahi da sai na raina miki hankali, yan raina hankali kawai. An bara uba sa'ir na.
Wa Mudi, lafiya? Me ya faru?
Mudi, me ya faru, me aka yi maka?
Bayan su Badar ne suka ƙwace min botiki na har da ruwa a ciki suka mammare ni.
Kan ubancan, lalle sun ɗauko ruwan dafa kansu. Ga mari ga tsinka jaka? Ina zuwa.
Kuma baka sokane su ba Mudi, na san halin ka fa o.
Wannan yaran ai ko baka kula su ba za su taɓa ka. Ko kin manta su suka sace min uwar biyu?
To, Allah ya shirya mana.
Kaga, kai min shiru. Wuce mu je.
Kuma gurin su zaki je?
Zan je in nuna musu su ƙananan 'yan iska ne.
Da kin bari malam ya dawo, bai kamata ki tafi malam bai sani ba. Kin san yaran nan ba su da kirki fa o.
Zagi? Ai wallahi gara su je su rungumi transformer. Wallahi da su zage ni. Kuma shi malam ɗin zai sai min bokitin ne ko zai je ya ebo min ruwan ne ya kawo min? Wannan zancen ma ki bar shi kawai. Mu je, wuce mu je.
Kar ki je gurin su Badaru fa o.
Wannan ma zance ne kawai kike yi zuwa, ai kamar na je ne. Yauwa, wuce mu je. Mu je.
To Allah ya kyauta.
Kai baka da hankali ne? Eh, ba ga shafa mai ɗin nake yi ba ne? In reni hankali kawai.
Wizi, yanzu misali a buge ƙanwarka, idan ka ga wanda ya buge ƙanwar taka, me za ka yi mai?
Cap! Wuyansa zan cakuma, in caki kwalarsa. Wallahi mai raba ni da shi sai Allah. Kai?
Wallahi in ni ne ko a daransa in raba shi gida biyu, in ya so in ga ba abin da zai faru. To, tintintina ma.
Ai naku wasa ne wallahi. In ni ne ko zan nemi igiya in ɗore mai wuya, in haɗa shi da mota, in ta jan shi har ya mutu a kan hanya.
Bad, ban ji ka ce komai ba.
Zan fasa kansa.
Ka je a ba su wannan yara abincin dare.
Haba oga, yanzu yaran za a ba maimakon a ce ni a bani.
Yi shiru mana a gama sa maka jini mana.
Kai dai faɗi mishi oga. In ban da tsabar rashin imani irin na mai gida, yaran nan tun safe ba su ci komi ba amma yake faɗin haka. Ka ba da kuɗi ma a siya musu ma awara su ci amma kaki.
Da yake na shekaru na zan bayar a sayo musu awara ko? Ina na kuɗin ni da nake zaune a nan na zo cinikin jini ma masifa ta same ni. In ban da bala'i da ya hau ni ma yanzu gashi nan sai an kuma min ƙarin wani.
Don Allah ka hiru, an ce ba a san mara lafiya da yawan magana.
Eh, kya ce na shiru mana tunda kina son ganin bayana ba? Tunda kina son kashe na ai kya faɗa haka.
Yallaɓai, ya jikin?
Sauki mana. Amma wani lokaci zai ku same ni to.
A sai ka ƙara samun sauƙi.
To, na gode. Na gode.
Malam Sallau.
Ranka ya daɗe likita.
Ya jikin?
Likita, da sauƙi. Sai dai ta bago da take damuna. Yunwa.
A kwantar da hankalinka, ai za ka ci abinci. Bari mu gani.
Har sai yaushe? Ai.
Sista, ana bukatan karin jini ga Sallau domin jinin bai wadaci jikinsa ba.
To.
Yanzu duk jinin nan da aka kwankwaɗa min likita a ce wai bai wadaci jikina ba.
Tabbas Sallau, kana bukatan karin jini.
To ina zan ƙara samo wani jinin kuma?
Ko ma ina ne kai dai dole sai ana bukatarsa.
To alhamdulillahi wa salamu wa kitabihi. Gara da kace ko ba wani iri ne. Furera, maza tashi nemo bokiti. Ki tafi abatuwa. Maza yanzu suna nan an yanka dabbobi. Ki ɗebo na shanu ya fi kauri. Bokiti nawa za a ɗebo?
Haba Sallau, ka taba ji an sanya wa mutum jinin dabba? Na mutum ake buƙata mai lafiya. Don aka sai ka sanar da dangi su zo. In kuma babu to sai ka zo a je ɗakin sadda jini sai ku saya.
Ina daga dangi ranka ya daɗe. Ba ni da dangi. Ka gansu na su ne dangi na, ni ne danginsu. Wallahi tallahi ba mu da kowa a garin nan. Baƙi ne mu.
Sista?
Na'am likita.
Gashi an samu a sanar da ni ko?
To.
Hajiya Sita. Wallahi tallahi Hajiya Sita ban da dangi. Ban da ƴan uwa, ban da dangi iya babu na baba. Kin gansu nan sai dai in na wannan yaran za a ɗiba Hajiya Sita ya ɗiba.
Kai ma naka an ɗauka an samu matsala ballantana na yara? Ha?
To na fa likita.
Yawwa.
Ai ba a ɗaukar jinin mata musamman masu haihuwa. Ku je ku lalubo a dangi mana, ku kawo a ɗiba. Ha?
Kash, Hajiya Sita, na gaya miki ba ni da kowa. Wallahi Hajiya Sita ban da dangin iya ban da na baba.
To.
Waɗannan da yake gani su ne dangina, ni ne dangin su Hajiya Sita.
Sai ku siya a inda ake sai da jini.
Dankali. Mun haɗu da tashin hankali.
Yanzu ya za a yi mai gida?
Kya zo kina tambaya ta ya za a yi? Tashi zaki ki tafi gurin ɗantani kafa ya kafa. Idan kika je sai ki gaya masa halin da muke ciki. A nemo wanda za su ba mu jini. Amma fa na sadaka dan ba ni da kuɗi. Ba zan iya saya ba wallahi.
Sun rufe. Sun gudu wasa nan.
Allah ya rufa musu asiri.
Wallahi yau da sun ga bala'i. Da sun ga inda ake ruwan masifa. Wallahi da zaman garin nan sai ya fi ƙarfin su.
Ga bokitin nan.
Sun san kayan wanda suka taba, wallahi sun san taba wannan bokitin ba ƙaramin bala'i ba ne a wurin su.
Oga lafiya?
Ban sani ba ɗan renin wayo. Uban waye kai ka gurin budurwata? Ka je ka mata wani wawa kana zance da ita.
Wane budurwa naka kuma?
Gaba da rainin wayo, babu wani kabila ko wani yare bako da zai dinga zuwa gari yana kula 'yan matanmu. Kowaye idan ba sai mun raina masa hankali ba, Allah ya tsinan. Allah wallahi kowaye shi.
Ban gane magana da kana yi ba. Besides, bai zai yiwu ka zo gurin business nawa kana yi min hauka ba.
Hauka? To bari nuna ma hauka, bari nuna ma hauka dan uwarka.
Haba Goje. Haba Goje.
To in ba raina hankali ba, ya wannan dawan zai zo ya dinga kula mana?
Dan Allah kai haƙuri na ce Goje. Haba dan Allah.
Oga, bai zai yiwu wannan mutum ya dinga zuwa gurin business nawa yana harassing ɗina haka ba. I don't like it.
Haba Timo, ka rufe mana baki. Goje, ka yi haƙuri.
Bannin ci uwarsa Allah, bannin nuna masa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri na ce Goje. Ka yi haƙuri.
Na rantse da sarkin da yake busan numfashi, duk wanda ya ƙara kula yarinya ta idan ba sai na ɓaɓɓata shi ba, Allah ya tsina.
Ka yi haƙuri na ce, ka yi haƙuri. Ka tsaya ka ji bayanin da zan yi mana.
Duk girman garin Daɗin ko wannan.
Ka tsaya ka ji bayanin da zan yi ko? Allah ya riga ya haɗa mu zama waje ɗaya. Dole mu yi haƙuri, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Don haka dole mu yi haƙuri.
Allah zan ɗaga wannan ɗawon ƙafa saboda kai. Amma ni duk garin Daɗin Kowa babu wani mahalukin mutum da ya shiga gona ta ban fato shi ba, wallahi babu shi, ba a haife shi ba. Amma barin gaya ma, kere na yawo, zabo na yawo, za mu haɗu idan ba sai na rarraina ma hankali ba ka ce shege nake.
Haba Timo, bai kamata ka ringa shiga harkar mutane irin waɗannan ba. Kai da kake neman abinci, me zai sa ka ringa shiga harkar mutane irin waɗannan?
Oga, me I no know wetin I do this man. Always, always, he will be coming here, yana damu nawa. I don't know for what. Eh? I came to Garin Dadi Kowa to look for money, do my business. So why will he be disturbing me?
To, abin da ke son gaya maka, ka dai kiyaye. Duk lokacin da ya zo maka da hayaniya, ka daina kula shi. Domin wannan da kake gani yana da ɗaurin gindin da zai iya taka kowa a garin nan. Ba kai da kake bako ba, hatta 'yan garin nan kowa shakka sai yake yi. Ka gane ko?
Okay, sir.
Shi ke zan tafi. Allah ya kiyaye.
Doing things as if he can claiming to be the abi Daiska or Goja or wetin. Try me. Try me.
Sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Babu abin da za ki samu ko gayan tuwo mu da shi a gidan nan. Ko guntun garin kwaki da na aje.
Garin kwaki me zai kara mata in banda ya ƙara tsotse mata ragowar jinin da ke jikinta?
Dan Allah yanzu inna, ya za a yi mara lafiya a jika garin kwaki a bata ta sha?
Saboda Allah kuma sai ka sa kafa kai min kutubal da tukunya nan idan ta mole kuma fa.
Ta mole din mana, me dame ni?
Ai gani wuyan sai girma wallahi, wuyan sai kauri.
Duk abin da ya faru, kar ku zarge mu, ku zargi kanku.
Ba dai kina nufin ki ce min mai gida zai mutu ba?
Uban waye ce miki mutuwa zan yi? In na mutuwa zai kulle iroro.
Wannan ɗawo mugun ajawo ne a garin son banzan sai ya je ya kashe kansa kawai. An bura uba ɗan raina hankali.
Daɗin Kowa.